Daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata.
Sannan wata rana kuma.
Ke Nabila, na za ki haka da jaka baya? Ina za ki? Ba da ke nake magana ba?
Zan je wurin ƙawata.
Wani irin ƙawanki? Wa kika gaya wa kafin za ki fita gida?
Eh, to na.
Zaki me kike faɗa ne? Bana jin ki. Ina zaki nake tambaya? Nabila, baki da bakin magana ne? Ina zaki da jaka a bayanki nake tambayan ki? Ki kowa mu zo mu je mu zauna. Yanzu Nabila, fi sabilillahi, yanzu kina so ki gudu ki bar gida kenan? In ba haɗu da ke a bakin ƙofa ba? Yanzu in kika tafi, wani irin rayuwa kike so ki je ki sa kanki? Ko kuma wani irin duniya kike so ki je ki faɗa? Ai ganin ki a cikin gidan nan shi yasa ni ma nake hankali na yake kwanciya. Yanzu in kika fita, ni ma wani irin yanayi kike so ki sa ni? Wani irin duniya kike so ki je ki faɗa? Ba gara ma ki zauna a gidan nan ki mutu a nan ba akan ki je ki shiga duniya? Kina so ki je ki sa kanki a cikin wahala kawai. Haƙuri za ki yi. Kuma ganin ki a cikin gidan nan shine yake daɗa kwantar min da hankali na. Amma in kika tafi kika bar ni a cikin gida, ni ma wani irin yanayi kike so ki sa ni? Komai ya zo zai tafi haka ɗin ne, komai zai zo ƙarshe. Ki haƙuri. Ai gara ma ki zauna a gidan nan ki mutu a nan gidan akan ki fita ki ce za ki gudu. Ko ba guduwa za ki yi ba? Don Allah Nabila, ki haƙuri. Kin gan komai da lokaci ne, kuma na san komai zai zama ƙarshe. Ki haƙuri, kin ji? Na san ke ma ba daɗin gidan nan kike ji ba. Amma komai zai zo ya wuce. Don Allah ki haƙuri. Ki haƙuri ko?
Yi haƙuri.
To, sai ki zo mu je mu girki ba. Miki abinci mai daɗi. Zo mu je.
Ki haƙuri. Na daɗe ban ina ganin ban ma taɓa jin mai labari irin naki ba. Gaskiya kin bani tausayi sosai. Kin gani Nabila, ki haƙuri. Insha Allah tun da kika gaya min zan iya ƙoƙari na na cewa na taimaka miki. Kuma kun samu farin ciki kamar yadda kowa ke samun farin ciki. Kin ji ko Nabila, yi haƙuri da kuka, share hawayenki. Sannan kuma ina son ki bani haɗin kanki 100%. Kin gane? Saboda wannan baban naki ma ya kai a kai shi ma ga hukuma. Ya kai ya ci a kai shi ga hukuma. Irin wannan ƙuntatawa ta yi yawa. Subhanallah. Ya salam. Amma kina ji, ki haƙuri Nabila. Kin gane? Komai duk abin da ya farko sai ya yi ƙarshe. Insha Allahu ƙarshe ya zo. Kuma insha Allahu mafita ce ta zo. Kin gane? Yanzu ina son da Allah ki haƙuri, kin gane? Ki daina kuka. Insha Allahu babanki zan yi ƙoƙari, duk iya ƙoƙarin da zan yi sai na kawo ƙarshen wannan abin. Ai babanki wani mutum ne wanda ya kamata a ce ana kai human right, mutum ne wanda ya kamata a haɗa shi da hukuma ta yi maganin shi. Amma insha Allah kar ki damu, kin ji ko? Zan yi duk ƙoƙari na zan ga cewa na ƙwato muku ƴancin ku kuma kun tabbata a cikin farin ciki. Kin ji ko? Insha Allah da yadda Allah zai miki wannan ƙoƙarin. Kin ji Nabila, ki haƙuri. Insha Allah yanzu komai ya kai ƙarshe. Wallahi ban taɓa jin labari irin mai ban tausayi irin wannan ba. This is serious. Ki haƙuri, kin ji Nabila? Share hawayenki. Kin ji ko? Ki je gida ki wanka ki huta. Kin ji ko? Ki gayar min da mama in ta tashi, ban son in tada ita. Kin ji ko? Ki haƙuri.
Shikenan.
Please. Kin ji ko? Yi haƙuri, share hawayenki. Share hawayenki, share hawayenki.
Amma ka yi haƙuri laifin abubuwan da na yi maka a baya.
Kar ki damu Nabila, komai ya wuce. Ai an riga an zama ɗaya, kin ji ko? Kar ki damu, an riga an zama ɗaya. Yawwa.
Ni zan koma ciki.
Shikenan, shiga ciki, kin ji ko? Ki samu abinci ki ci, ki watsa ruwa ki kwanta, kin ji ko? In zan kira ki.
To.
Daraja, daraja, daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata. Daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata.
Na ina jin ka.
Wato mai gida, idan ka duba tsakanin ita wannan Yasmi da ita Rehana, za ka ga cewa duk wani qualities da muke nema Yasmi tafi. Saboda wannan project ɗin, ni a waje nawo ina ganin Yasmi ya kamata a ce mun ba wannan major role ɗin. Amma dai ka duba ka gani dai.
Watan Abdul, sometimes sai ne ga kamar idan aka yi gaba sai ka dawo da maganar baya.
Ba wai ina da magana baya ba ne. Ka san ni nake kula da komai da komai, kuma duk abin da ya kamata a ce an duba na jajircewa, to ganin nake Yasmi duk tafi duk abin da muke so, Yasmi tafi. To shi yasa nake so ita Yasmi ya zamanto ita ce take da wannan major role din, ba don komai ba, saboda idan ka duba yanzu yanayin yadda harkokin fina-finai suke, za ka ga duniya ma tana son a ga mace wacce yake za ta ba da result ɗin da ake so a waje. Sannan kuma ka san shi fim ana yin shi ne kamar reality. To a nan yanayin yadda muke yin riyaza da sauransu da abubuwan da nake studies a tsakanin waɗannan matan, to haka na fahimci cewa Yasmi ta fi dacewa da wannan role ɗin.
Na amince da maganar ka gaba ɗaya, saboda duniya sun fi so su ga fuskar da suka sani.
Saboda idan aka wanda aka fi sani ta tafi karbuwa. Yannan kuma na san ita Yasmin tana da fans, gaskiya ne. To abin da nake son ka ƙara yin tunani da shi, what of idan aka tashi, like Yasmin aka ce ba ta kamfanin nan, koko ta fara wasu halayya daban da sauransu, to kana ganin me za a iya yi a wannan lokacin? Za mu ce za mu nemo wadda za ta replace ɗinta. To mutum yana ankarewa ne tun kafin lokaci ya ƙure maka, ka yi tunanin cewa me ya rage, me zan yi, me zai iya faruwa. Like idan muna da Rihanna yanzu, Rihanna ta ɗaukaka ka ko da Yasmin ta kawo wata matsala, za mu san cewa Rihanna za ta iya fill ɗin wannan gap ɗin na Yasmin, idan ka gane.
Eh, na fahimta kuma na gane. So kuma ba wai na ƙi abin da ka faɗi ba ne. To amma idan ka duba wannan project ɗin da muke so, project ne wanda yake kamfanin nan sun kashe mai kuɗi sosai. Kuma duk abin da za ka yi a rayuwa na kasuwanci, kowa riba yake so ya samu.
Gaskiya ne.
So a yanayin yadda muka ɗauko wannan tsarin, idan muka ce mu yi amfani da sabuwar fuska, do za a iya samun wani abu. To amma ni a nawa tunanin, abin da na ƙara dubawa, duniya Yasmin suka sani, kuma Yasmin ita ma za a so a yi expect a gani a wannan project ɗin namu da muka sa a gaba. So kuma bayan duk da haka, za ka ga cewa duk wani salo da muke so a cikin wannan harkar, Yasmin ta fi Rihanna. To shi yasa ni nake nuna maka da cewa Yasmin ya kamata a ce mu ɗaura a wannan. Akwai abin da za mu iya yi, kamar irin in muna so ita ma Rihanna mu ɗan fara promoting ɗinta, za mu iya mu ɗan samu waje da za mu ɗan sa ta a cikin wannan fim ɗin. Idan muka ɗan sa ta, so at least kaga irin ɗan roles ɗin da za mu ɗan bata, duniya su fara ganin ta cewa a ita ma wannan fim take yi. Sannan kuma ko ba komai, za mu iya ɗan mata create wani role da yake da ita da Yasmin ɗin za su ɗan haska ya gane. So idan suka haska, kaga duniya ta fara sanin ta kenan. So amma idan muka ce the major role mu ɗauka mu ba Rihanna, to kamar muna so mu ɓata aikinmu da kanmu ne. So shi yasa kaga ina magana kan cewa mu sa Yasmin instead of Rihanna. Amma shawara ne wannan.
Eh, gaskiya kawo da shawara ta ƙwarai, kuma gaskiya na ji daɗin shawararka. But har yanzu ne abin da nake son ka gane shine duniya ta san ka already. So wa idan aka ce kai da ita kuka je a the same role, yanzu audience akwai fuskokin da sun riga sun gaji da su, ka gane? Sun riga sun gaji, suna so su ga wasu fuskokin na cewa yes, eh, a wannan an kawo ta, ta yi ƙoƙari daga idan aka kawo ta, a ga canjin yanayi da sauransu. Ni abin da nake maka tunani kenan. Like za a iya project masu yawa, like sai a ce sai an jira ta gama wannan yanan ta wannan. No, wannan ba zai yi ba. Kamata a ce muna da enough artists, enough actors da za mu iya cewa okay, ke je a wannan project, kai je a wannan project, ke je. Just it will work fast, very smart aikin zai yi haka. So ina ganin mun riga mun zauna a wannan tun last time din da muka meeting. So kuma mun agree majority carry the vote. So I think Rihanna is still leading the role. So let's give her a try. I know she can do it. Akwai upcoming ɗin da project ɗinsu yana go viral, zai je like, ah, like just kawai mu bata try mu gani. Insha Allah za mu samu result mai kyau da yarda Allah.
Alright, no problem, sir.
So na wai na ji na ki issue ɗinka wani.
Alright, sir. I will do as you said.
Okay.
Kai, Dala ni ka ba mu Dala ka ba mu wannan magana.
Abdul. Abdul. Abdul, tsaya mana da Allah.
To in ci in ji me zan yi? Me zan yi?
Tun ɗazu muke ta wannan abin, ka tsaya mana mu gama wannan abin tun.
Kai, ya ka ji. Kamfani ya turo ka zama manaja na ne a nan wajen, ka gane? Amma ba zai yi in zo irin waɗannan ƙanana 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 artist ɗin su dinga raina mun wayo ba. A ce wai za mu yi scene ɗaya, scene ɗaya, yaro wai ina ta nuna mai yadda zai abu. Amma har wajen one hour.
Abdul, tun da muka riga muka zo nan, me ya rage? Ya kamata ka tsaya mu karasa wannan aikin mana.
Ba da ni za a yi wannan abu ba, ka gane? Ni in ya kama fa kuɗin da ma suka ɗauko ni a suka ba kamfani, ina da kuɗin da zan biya su in ce ban yin wannan aikin.
Abdul, Amma ka san cewa ni an turo ne da yawun kamfani nake magana.
in ce ban yin wannan project. Ba me irin wannan abun?
Ka san cewa ni an turo ne a zanzon tsaya a matsayin a manajan ka.
Ka gane? To kira kamfani ka gaya masu na ce ban yi. Na ce ban yi.
Abdul, kar kai haka.
Ka san wani abu, wannan abin ne fa zai kawo cewa mutane da yawa su dingi zagin industry din mu, cewa irin kamar artist din mu suna da girman kai ko kuma wani abu.
Wannan ba girman
Tunda wannan abin an riga an fara, kawai ka bari mu karasa wannan abin.
Wannan ba girman kai ba ne. Abin da so ka fahimta, ka gane, ya za a ce ƙananan artist, a ce wai muna kan stage, tun ɗazun nake jira, na fito hours ina jira, ya zo one scene kuma one scene, abin da za mu cikin minti 2, minti 3 mun gama.
Haka za a yi haƙuri, haka za mu yi haƙuri mu tafi da abin nan.
Amma Director, ka fahimta? Wannan project ɗin naku, ni ka gaya wa producer ɗinku da sauran mutanen ku cewa ban yi.
To sabida mai?
Saboda ba zai yi ba a ce wai irin small, dama small small artist ko kawo nan wajen ku kira ni ku ce in zo in yi muku perform. Ya za a ce wai abin da ya kamata mu yi cikin minti 5 sai da muka yi wajen 2 hours muna yi? So irin project ne wannan.
Hankuri za ka yi.
Kawai the best thing, kawai gaya musu ni duk wannan abin da Allah kawai akwai shi ya riga ya fita
Abdul, ka bari kawai mu karasa wannan aiki.
Hankuri za ka yi malam. Ka yi
Ka gane?
Ka bari mu karasa wannan mu yi wannan aiki.
Ni da Allah ni
Ina PM ne?
PM din bai iso ba wallahi har yanzu. Ni ma ina ƙoƙarin kira, ina kira Abdul ta wayan Kabir tun da zo. In ji ko ya za a yi saboda ya mai magana.
Kawai
To gaskiya yanzu dai abin da za ka yi, ka yi hankuri, hankuri za ka yi.
Nan ba shi
Me ya rage ma yanzu? Kaɗan ya rage fa, abin da ya rage kenan, hankuri za ka yi.
Kawai Ni gaskiya wannan project ɗin ya riga ya ma fita raina ma ni saboda
Ka yi
Abdul, ka tsaya mu yi wannan abin. Ka tsaya mu yi wannan abin. Abin an kusan gamawa. Minti nawa ya rage?
Na ji dai, ku bari kawai, amma ya za a ce yara su dinga tsaye?
Da Allah mu je mu yi haƙuri, ka bari a karasa wannan abin.
Masha Allah. Kamar yadda muka saba zama meeting, yau rana ce wadda ya kamata mu zauna mu tattauna matsalolin kamfanonuka da sauransu. Mu ji daga kowane ɓangare in akwai wata matsala ko wani gap ɗin da ya kamata a yi filling. Ba tare da ɓata lokaci ba, saboda akwai abubuwa gabanmu da za mu yi, ina ganin za mu saurari kowa, mu ji bayanin shi, kowa ya koma bakin aikin shi ko? Masha Allah. Coordinators, coordinator 1 and 2, ina ganin kuke tafiyar da kamfani. Akwai wani bayani inda ake son wani abu ko kuma wata matsala?
I think daga wurinmu, from our end, ba kowane matsala. And from our new signee Rihanna, duk abubuwa da take so mun bata. Everything has been provided. So ba kowane matsala, ba kowane damuwa.
Gaskiya ina ganin fa on side there's nothing.
Ba wata matsala da kowane ɓangare. To masha Allah, tunda mun ji daga gida, wato kamfani, bari mu ji daga artist ɗinmu. Ina ganin za mu fara daga Yasmin ko?
To ni dai akwai abubuwan da nake buƙata ga kamfani. Farko dai ina son change ride na, kuma na biyu wardrobe na ina son canji gaskiya, saboda mutane sun sani da wayancan kaya, ina son samu sababbi. Kuma na uku, ina buƙatar PA. Ya kamata a ce wai ni ma ina da personal assistant ne. So that's all for now.
Wait, yanzu ni wani abubuwan da ke kirgawa su za su yi miki shi?
Kai malam, ba da kai nake ba. Ga oga zaune, bari ya magana. Da kai nake.
Abin da kike yi yayi yawa fa. It's getting more. Ƙarya kike yi. Wa'annan kamfanin ba za ki kai ka same mu ba.
To sai me? Ba da kai nake ba, kuma ba cikin albashin ka za a ci.
Wait.
Na ruwanka.
Ƙarya kike, abin da kike faɗi ba zai yiwu ba ne.
Zai kuma dole a yi shi, zai yi.
Sa wannan yaren tana inta ɗin too much. Kai kake ba ta chance, bai kamata ba. Kamar wannan za ta ce muna wai ita tana son kaza, tana son kaza a kamfanin nan. Ke ba ce zaki? Why always?
Ni Yasmin ce, kuma dole a yi abin da nake so.
Abin da nake faɗa,
Shi ya tambaya, a tambaya abin da kuma.
Wait, ka gaya miki, we are coordinator here, mu nan mu ne kamfani. Da haka dole Dole ne.
Eh, wallahi.
Wait, da Allah, coordinator one. Wait, wait, da Allah, stay for your position. Ban san ka samu baki a wannan magana. Wannan abin da take is getting much. Yayi yawa. Ya za a yi always Yasmin, wannan Yasmin? Ita kaɗai ne? Ko ita kaɗai ne wannan a wannan industry ne? Wait, tsaya. Ki tsaya position ne, ke new comer, da Allah tsaya position ɗinki. Ki tsaya position ɗinki. Kar ki sake sa baki a wannan magana. Baki san da aka fara wannan abin ba. Wannan yarinyar tana shigan mu da yawa, bai kamata ba. Ta ya za a yi a ce always kullum ta ce ita ce kaza, ita ce kaza, ita ce kaza?
To me yasa ke ba za ki saurari ba?
Ita kaɗai ne?
Oga yana zaune kuma suna yin magana. Sai ki dan saurari mana maganan da ana yi.
Sorry, sir.
Ku ci gaba mana.
A haƙuri, sir.
Ga wannan abin yana yawa, yana yawa. Ta yaya za a yi a ce always Yasmin ita kaɗai ne take ba mu problem a wannan industry? Ita wace ce ita?
Me naka? Me ya tare maka?
Wace ce ita?
Shut up! Me ya tare maka? Me na tare ma?
Ke ki tsaya gani, ba Abdu ba ne ba za ki tsaya ba kake kamar ko ba ba ne, ni ba Abdu ba ne ba ki san ki a wannan industry din ba. No, okay.
Enough. Ya isa.
Sorry, sir.
Enough. Za ku mayar mana da ma'aikata kasuwa ne? Eh?
Sorry, sir.
Diyo baiwa Allah nan. Har ta kai fagen da za ta buɗe baki ta ce muku ya isa, kuma kuna zaune. Coordinator.
Sorry.
To ku saurara ku ji. Daga rana a yau, gan mu sake zamna wani meeting, kowane iri, ko emergency ko general meeting, idan za a yi na wurin, ban sai sake jin wata hayaniya. To ya kuke so ku ji na ƙasa da ku idan suka ji kuna wannan hayaniyar, me kuke so su ce? Su ya kamata a ce sun yi ko yi musu magana cewa a bai kamata kuna haka, bai kamata kuna haka, amma a nan ina zaune, muna zaune. Kai namiji ne, kai namiji ne, kai namiji ne, ya za ka biye mata? Ke kuma Yasmin, abin da ya kamata a ce Rihanna ta yi ne, za ki mata magana cewa ya aka yi. Amma a gaban idonta ta ga abin da kuke yi. Next time da kuka sa ta yi abu za ta yi? Ai ba za ta yi ba. Saboda ta ga kuma yadda kuke yi. Kuma bai kamata ba.
An yi wasu aka yi faru.
Da a sake. An ji, na ji bayanan kowa kuma na ji kowane ɓangare. Insha Allah. Yasmin, duk abin da kike buƙata, ki samu secretary, ki rubuta ki ajiye mata ki bata. Insha Allah za mu diba mu ga abin da za mu yi. Kin ji ko?
To, na gode.
Yallaɓai, zan iya tafiya?
Coordinator, dawo ka zauna. Na ce ka dawo ka zauna. Coordinator 2. Shikenan. Ba matsala, na san matakin da zan ɗauka. Ina ganin duk ba laifinku ba ne, laifina ne. Da da na bi shawarar sai dai kai a kama kowa umarni. Ina ganin wa za a zauna ana wannan ma. Kun gane? Secretary, in an gama, ki zo ki same ni office, zan saki wani aiki. Ke da coordinator. Kun ji ko? Nan ki gaya ma coordinator 2, shi ma ya zo ya same ni. Kun ji ko? Rihanna, da wata matsala? Ba wata matsala. Komai normal. Idan akwai matsala ki sanar da ni, kin ji ko? Ba matsala. Kowa ya koma bakin aikinsa.
Daraja, daraja, daraja. Daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce ƙimata.
Na baki gane. Karan tsana da kike nuna mini.
Na yi ne.
A wani lafiya?
Lafiya lau.
Ya gidan?
Lafiya kalau.
Ya mama?
Tana lafiya.
Tana nan ƙalau ko? Da fatan kina kula da ita, kina ba ta kulawa. Hmm? Yawa, na fi son kina kula da ita sosai, kin ji ko?
Kai.
Da sosai ko? To haka nake so. Hmm? Ki ringa ba ta kulawa, ki san ke take gani take samun farin ciki. Na san ku kuma tare kuke ko da yaushe.
Ba ni da babban kawo da ya wuce ta.
Haka ne. So ina ganin ba ki taɓa kira na irin wannan lokacin ba ko? Sai gashi na ga kuma kin kira ni a wannan lokacin. Da fatan lafiya.
To wallahi matsala aka samu.
Matsala kuma? To, subhanallah. Me ya faru?
Jiya ne da Abba na ya dawo. Ya zo yana gaya min wai ina so ya haɗa ni aure da ɗan yayan shi.
To.
Ni kuma gaskiya ba na son wannan auren. Ko sanin shi ma ban yi ba tukun.
Babanku ya kira ki, ya ce yana so ya haɗa ki aure da ɗan yayan shi.
Kwarai.
A jiya ɗin. To kike taɓa ganin shi ne?
Ko sanin shi ma ban yi ba.
Kuma ba ki san shi ba. Haka kawai ya zo ya gaya miki zai haɗa ki aure da ɗan yayan shi. To. To dama har yanzu ana samun irin mutane haka.
Ga shi dai a gidanmu.
Kuma bai nemi shawarar ki ba. To, kiga irin matsalolin da ake samu kenan. Ba su taɓa ganin juna ba, ba su san juna ba, kuma ba a nemi shawarar su ba a ce za a haɗa su aure. A haka ake samun za ki ji labarai, amarya ta ƙona angonta ko ango ya ƙona, amarya ta ƙona angonta ko ango ya ƙona amaryar shi, ko ta gudu ta bar gida da sauransu. Shi yasa ake samun irin wannan matsalar. Kuma gashi da yake bani labarin daɗin ku, babanku zai iya haka ko?
Sosai ma.
Ke ganin.
Shi bai taɓa neman shawara sai da abin da ya faɗa.
Subhanallah.
Wallahi.
Dama duk laifinki ne. Tun da kin yadda kin amince, kin gane, kin bari na samu babanki muka tattauna da shi. Na san cewa duk wannan ba za ta faru ba. Amma sai kika nuna cewa ina sai dai mu ringa haɗuwa da ke akan hanya da sauransu. Bai kamata ba a ce wai a ce zan shigo unguwarku sai dai in samu wani wuri in tsaya ki zo ki same ni. Kamata a ce idan na zo a ce na shigo a gidanku, amma kin hana ni, ban san abin da ya sa ba.
Baka san Abba na ba ne. Da ka san shi da ba za ka ce laifina ba ne. Shi fa baya taɓa yi abin da zai faranta mana rai, sai dai abin da zai faranta masa.
Bo ina ganin at least kin gane idan aka ce na gwada na gani in ma bai yadda ba, kin gane, zan san cewa bai yadda ba.
Gaskiya shi bai taɓa yin abin da zai faranta ma wani sai dai nashi. Shi yasa kawai.
Yanzu kin san abin da za a yi? Haƙuri zaki, kin ji ko? Kar ki damu. Insha Allah zan san duk matakin da zan ɗauka da hanyoyin da ya kamata in bi, in ma akwai mutanen da ya kamata in gani a zaunar da shi a yi mishi nasiha saboda ya jaye wannan ƙuduri nashi. A yi mishi nasiha saboda ya jaye wannan ƙuduri nashi. Kin gane? Hmm? Yawwa, ban san ki damu, kin ji? Ga ki sa damuwa a ranki.
Shikenan.
Kin gane?
Na ji.
Kin sai idan kika damu dole mama ma za ta damu.
Haka ne.
Dan Allah ban san ki damu, kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki, insha Allah komai zai zo ƙarshe.
A'a. Na riga na yanke hukunci akan abin da zan yi.
Kar ki ce komai, ban san ki komai. Tunda har za ki iya kira na, kin gane, ki gaya min. To ki jira sai abin da na ce ki yi. Kin gane, ban san ki ɗau wani mataki ko ki wani abu. Kin gane ko? Kar ki damu, ki jira ni sai abin da na ce ki yi. Kuma insha Allah an zo ƙarshe. Kin ji?
To shikenan.
Ko ke fa? Kin biya ta? Gashi ko yau kin yi kyau sosai. Kamata a ce na ɗan yawata da ke cikin gari ki gano gari ko?
A'a, ni kam babu inda za ni.
Na san fa ba inda kike zuwa, ba kya fita, amma ki bari in fita da ke yau.
Mm-mm.
Haka kike so?
Eh.
Ki san ko da yaushe na fi son abin da zai faranta miki rai ko? Hmm? Kar ki damu.
Kin ji ko? Yanzu ni tunda kin ce ba inda zaki fita, kin gane? Yanzu ni zan koma wurin aiki ko? Ke ki shiga gida ki gayar min da mama, kin ji ko? Ki ce ina gaishe ta.
Ok, to ba damuwa.
Yawwa.
Yin Allah ne bayin kaina ba, ita haihuwa ka sani daga Allah ne.
Umma.
Na'am.
Ina so yi miki wani tambaya ne.
To, Allah ya sa in sani.
Kuma ina son ki gaya min gaskiya.
To, Nabila.
Ki yi haƙuri da tambaya da zan yi miki. Wai ya kuka haɗu da Abba ne?
Babban magana. Abin da ba na son in tuna ma kenan kika tuno mu.
Ki yi haƙuri.
To. Abbanki iyayenmu ne suka haɗa mu auren zumunci da shi. Kuma haka na bi umarninsu na zauna da shi na haƙura.
Auren zumunci kuma?
Auren zumunci aka haɗa mu.
To, amma me yasa yake wanga abubuwa?
Tunda na haife ki shine ba duk wayannan abubuwan. Kullum masifa, mu kwana mu tashi da masifa.
Ni kuma?
Ya ce yana buƙatar ɗa namiji. To, da Allah bai zo ya kawo ɗa namijin ba, shine kika gan duk wayannan abubuwan da yake yi. Kuma umarnin iyaye na bi, tunda sun ce abin da suke so kenan, dole ni ma in so. Haka na haƙura nake zama da shi.
Tunda aka haife ni kuma? To, amma ni na ga idan mutum ya haihu farin ciki ake yi. To, ya nawa ya zama bakin ciki?
To, babanki ne ce yake neman ɗa namiji. To kuma da Allah bai zo ya yi ba, to tun lokacin ya fara duk wa'annan rikicin da su rigima haka. Har ya zo ya ƙara aure. Bayan da ya ƙara aure, ita ma ta zo ta tafi da kowane lokaci masifa. Kin san ni na saba. To haka suka yi suka rabu da shi. Don ba za ta iya haƙura da shi ba, da fitinan shi. Suka zo suka rabu.
Amma shi ne ke kika zauna da shi?
To Nabila, ya zan yi? Iyaye ne fa. Kuma dole mutum ya bi umarnin iyayen mutum. Tunda abin da suke so kenan. Dole ne ma in bi umarninsu. Shi yasa na zauna da shi na haƙura har yanzu.
Kab, na arga Allah ba zan iya ba. Wannan walakanci ya yi yawa. Ba zan iya ba, kin yi ƙoƙari.
To, Nabila, ya zan yi? Haka Allah ya ƙaddara. Yana son ɗa namiji kuma Allah bai ba shi ɗa namiji ba. Ya ce yana son namiji da zai zama kaman ko irin soja haka ko irin mai su politician. To kuma Allah bai zo ya yi ba. Tun lokacin shine babanki ya fara wannan rigiman.
Subhanallah. Gaskiya Umma kin yi ƙoƙari.
To, Nabila, haka Allah ya ƙaddara. Ya zan yi? Tunda umarnin iyaye na bi, haka zan zauna haƙura.
Umma, da a ce ni ce, da na tun gudu na bar gida. In je wani wurin je in samu kwanciyar hankali na.
Nabila kenan, ai ba za ki gane ba. Kin san umarnin iyaye fa abu mai muhimmanci ne a gaban Ubangiji ma. Tunda abin da suke so kenan.
Kuma duk wanda bai bi umarnin iyaye ba, gaskiya yana cikin wahala. Shi yasa kika ga na haƙura na zauna da babanki. Nabila, ina so ki kasance mai bin umarnin iyaye a kowane lokaci.
Adda shi ma?
Har da shi, in dai bai saba ma addinin Musulunci ba.
To shikenan Umma. Kuma na yi miki alkawari zan dinga bin umarnin iyayena.
Allah ya miki albarka.
Amin Umma. Ki sha abin ɗinki mana.
Hikima Media. Hikima Media. Hikima, Hikima Media. Hikima, Hikima Media. Media, Hikima Media. Lokaci da zamani suna tafiya, babu wanda ya sani. Ɗaukaka tana da lokaci, girman kai kar ya ruɗe ki.
Hajiya Yasmin.
Abdul kenan.
Wato ina baki labari. Kin ga da na shiga street din, kowanne ga da yara da manya, kowa na ta ihu, "Abdu, Abdu, Abdu." To kin san irin as in celebrity life na.
Sun ga superstar kenan.
So sai mutane ce mun, "Ina Yasmin, ina Yasmin?" As in kin ga, oh my God, gaskiya my dear, it's not easy fa a ce kai celeb ne. It's not easy to be a celeb.
Actually, it's not easy. Na gane.
Wallahi.
Dama ni dai na da abin da nake son gaya maka dama. Ka ga batun project nan, na ga yanzu yariyar nan ake son a ba leading role. Wai shin alan ba kai ma da shi oga magana ba ne?
Wato kin ga wannan maganar lead role din da kike faɗi. Kin gane? Ba ban yi oga magana ba ne, amma kin san Kabir mutum ne mai taurin kai. Kin fahimta? Idan fa Kabir ya ce eh, to fa eh ne. In ya ce B, to B ne. Na yi mai magana so, amma duk yadda na yi mai da barazanar da na yi mai, gaskiya ya nuna min kamar cewa Rihanna fa za a ba wannan role ɗin.
Yanzu kana gaya min cewa baka iya kai komi a kai.
Daraja, daraja. Daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata,